Haka za mu tashi wa ammal hasad wal bughd, a nan za mu tashi. Ya mana bayanin satin da ya gabata abun da ake nufi da alkibru da wal ujubu. Ya ce ya haramta akan mutum alkibru shine kin gaskiya, wal ujubu kuma shine jiji da kai, duk mun ce haramun ne, ya kawo hujjoji. Sannan war riya'u da yin riya, nuna aiki ba don Allah ba. Sannan wa sum'atu da son ajika, duk haramun ne. To yau za mu tashi bayani akan wal hasadu wal bughdu. Ya ce amma hasadu, amma shi hasada, wal bughdu da ƙeta ko ƙematan juna, huwa shine an tamannil qalbi, shine zuciya za ta ƙaunaci ko tana so zawalan ni'mati anil ma'sudi, gushewar nima shine gushewar jin daɗi ga wanda ake mai hasada, shine ake nufi da hasada. Ma'ana kana cikin walwala, kana cikin jin daɗi, to shi kuma zuciyarsa tana ta farfasa, ba ta son wannan abu. Sannan watti saliha da sadar da ita bil hasidi ga mai hasada, ma'ana abun da yake ƙauna, neman da kake ciki, kai Allah ya kawar maka da ita, shi ta zo ta same shi. Na farko kenan. Na biyu ya ce wa imma tamannil qalbi, ko kuma ita zuciyan tana ƙauna ko tana buƙata zawalan ni'imati, kawar da wannan ni'iman, ma'ana gushewa wannan jin daɗin, anil ma'sudi ga wanda ake yi wa hasada. Wa in lam tattasil bil hasidi, ko da mai hasada bai samu ba, ma'ana duka ku zamanto ɗaya kawai. Wa huwa ashadduhuma, wannan shi yafi tsanani a ciki. To shine ake nufi da hasada. To kuma shine Allah maɗaukaki sarki ya haramta, sannan kuma shine wanda hadisai suka haramta. To don haka ba a taɓa imani a zuciyar bawa, imani da hasada ba sa taruwa guri guda. Duk wanda ka same shi da hasada, to imaninsa bai gama cika ba. Shafi na 25. To shi kuma albugu, keta ko mugunta, huwa algishu, shi ne haɗa gaskiya da ƙarya. Asali algishu haɗa gaskiya da ƙarya ne, ƙarya ne sai a ƙawata ta kamar ta zamanto kamar gaskiya. Shi ne algishu, haɗa tsakanin gaskiya da ƙarya. Misali kamar nono sai a ƙara mata ruwa, kaga ba za ka taɓa ganewa ba, sai asalin bororon da ya san hakikanin nono yake iya ganewa. Ko kuma madaran na yanzu sai a haɗa shi da irin waken suyan nan a kaɗa a kawo mana kasuwa ce nono ne. To wannan ana kiransa gishu. Ina fata ana fahimta ko? To haramun ne. Ko kuma masu sai da lemu su wanke ta sai su shafa mata mai tana ƙyalli. To duka wannan yaudara ce, haramun ne a musulunci, ana kiransa gishu. To yaudara ne, haramun ne. To wannan ba abun da yake kawo wannan sai keta, wanda yake maƙetaci ci yake wannan. Sannan wal gillu shine kufe, gillu kufe, ma'ana kullin zuci. To duka yana daga cikin babin keta da ake yansa gillu, kufe ne. To don haka wannan haramun ne a musulunci. Waddaginatu da ƙyama, dagina shi ma ƙyama ce, waddaginatu ƙyama ce shi ma. To wa'annan ababen gaba ɗaya, albugu shi ne fasaransa ƙeta, amma ƙeta ya kulli tsakanin haɗa gaskiya da ƙarya. Sannan ya kulli da gillu shine kufe, shine rikon zuci. Sannan akwai da ghairatu, asalin kyamatan abu. To amma Laraba su kan dunkula shi guri guda su ce albugu shine keta. To duk wanda yake hada wannan sifofin guda uku, to shine ya hada abin da ake kiransa da albugu, kyama ko keta ko kullin juci ko hada gaskiya da ƙarya.
Sannan wa hubbu isalin darar, sannan da son sadar da abun da yake cutarwa, ila akhika, zuwa ga dan uwanka. To kaga ƙetan ta shigo kenan. Mana duk mai wannan sifar, a yanzu wanda ya hada nono da ruwa ga ai cutarwa ne, ai yayi abun da ba buƙata. To haka abu haramun ne. Sannan ya ce falkhaslatani, wa'annan ɗabi'u guda biyu shine hasada da bugu da ƙeta, zamimatani, ababen zargi ne, ababen muni ne. Sannan muharramatani, an haramta shi, ma'ana haramun ne aikata shi, bil kitabi, a Qur'ani, wa sunnati, da hadisai, sannan wal ijma, da taron maluma. To duk wanda yake da imani ba za ka taba ka same shi da wannan ababe guda biyu ba. Wa qala ta'ala, Ubangiji yake cewa am yasuduna nasa, shin kuna mutane hasada, alama atahumullahu min fadli, cikin abun da Allah ya ba su daga cikin falalarsa, shine a cikin Allah. Allah ne ya raba. Shi yasa malumin suka ce duk wanda yake da hasada bai da hukuncin Allah ba, bai da hukuncin Allah ba. Allah ya raba, ya ce ba haka yake ba. To da haka shine wasu malaman suke gani duk mai hasada bai da cikakken imani, ba abun da ba zai iya yi ba. Ai duk wanda kaga yake tsafi ko sihiri, hasada yake kawo shi, saboda kai neman ka ta kawo. To shi yasa duk mai hasada in an ce maka zai iya kisa, wallahi kar ka ga mamaki. Duk mai hasada in an ce zai iya sa maka guba ya kashe ka, kar ka ga mamaki. To shi yasa malamai suka nisanta da duk wani mutum mai hasada, to zama da shi ma hadari ne, zai iya kashe ka. Sau ban yake cewa min sharri hasidin idan hasada. Haka nan ina neman tsari daga sharri mai hasada idan ya hasada. Yanzu me ya kawo Labid ibn Asam yayi wa annabi sihiri? Hasada ce. Yahudawa suna annabi sallama hasada, neman da Allah ya bashi nan annabtaka ba sa so. To dalilin haka suka haɗa kai suka je aka yi wa annabi sihiri. A sai hasada ba abun da ba ta kawo, ba abun da ba ta kawo. To haka don Allah jama'a, mutum ya yi ƙoƙari ya nisantar da kansa daga wannan abu, ya yawaita addu'a. In kana yawaita addu'a, Allah zai kare ka. Ubangiji yake cewa wala tatamannu, kada ku yi buri, kada wato ku yi tsammani, ku tsammaci ma faddala Allah, abunda Allah ya fifita, bihi, da shi, ba'dukum ala babin, shashin ku akan shashi. Kada ku yi tunanin wannan abun ya kare. Mana kada ku yi buri wannan abun da yake Allah ya ba dan uwan kai ba, kada ka yi buri wannan abun ya kare. Ina fata na fahimta. Sau tari duk mai wannan abun, kamar da na gaya mana, wallahi abunsa sai ya kare, sannan wanda yake wasa da kuma Allah ya bar shi yana nan yana gani, yana ci gaba, yana ci gaba. Bai mutu ba, wanda yake hasada yana ci gaba. Da yawa ta faru ga 'yan kasuwa mu suna gani. Mutum ya ƙi ka, ya guje ka, ya nuna maka kai kan ba komai ba ne. To sai Allah ya zo ya fifita ka kuma akan sa, yana raye bai mutu ba, yana ga ikon Allah. To duk wannan ya isa mutane darasi. To haka wala tatamannu, kada ku yi buri, ma faddallahu, abunda Allah ya fifita wasu akan ku yi buri ya kare. Allah ya hana. Ubangiji ke cewa naza'na, mun cire. Me muka cire? Ma fi suduri, abun da yake cikin zukatansu, min gillin, daga kufe na kullin zuci, gillin. Wannan Allah yana magana kai tsaye da 'yan aljanna ne. Idan aka je aljanna, bayan an wuce siraɗi, manzala muke cewa ba za a shiga aljanna ba sai an kawo wata gada tsakanin aljanna da abun nan, tsakanin siraɗi da aljanna sai an saka wata gada. Gadan nan kuma da za a saka na cire kullin zuci ne, kullin zuci wanda bai kai can ba. Misali kamar da na sha ba da labari, ka taka wani baka sani ba, a sai ya riƙe ka a zuciya, ko a wata magana ka faɗi wata magana alhali kai ba da niyan cutar ba, shi kuma ta dame shi ya riƙe ka, to haƙƙinsa ne Allah ba zai bari ba. Amma idan aka za a shiga aljanna, Allah sai Allah ya sa wannan ramakon tsakanin kutukun, Sannan ka wuce. To shi yasa Allah ya ce duk wannan aljanna wanda zai shiga aljanna ba zai shiga aljanna da haushin wani ba. To shi yake cewa wa naza'na, mun cire, ma fi suduri, abun da yake cikin zukatan su, min gillin, daga waje kullin juci, ikhwanan, sun zamanto yan uwan juna a wannan lokacin, ala sururin, suna kan gadaje masu fuskantar juna, ala sururin mutakabilin, suna kan gadaje masu fuskantar juna. Gadaje ba gadon kwanciya ba ne. Wasu suka ce ala sururin akan wannan gadon, wannan gadajen da aka yi wato na ramako, kana kallo yana kallon ka. Wasu suka ce a'a, gadaje ne na musamman wanda Allah zai yi saboda ya wa juna. Mutakabilina, suna masu fuskantar junansu. To don haka Allah ya sa ana. Don suka ce a'a, sun zamanto ikhwanan ala sururin, suna kan cikin farin ciki, suna fuskantar juna, mana suna runguman junansu. Allah ya riga ya yafe wannan abu. To don haka haka ake buƙata mutane su zamanto, mutum ya yi ƙoƙari ya cire kullin juci, ya fuskanci dan uwansa da farin ciki. To don haka kaga wannan Allah ya bi mutanen kirki kenan. To don haka Allah ya samu dace. To don haka sai wannan ya nuna mana hasada da ƙeta haramun ne. Sannan duk mai yin shi ba zai ci gaba ba. Sannan ko ya ci gaba, kullum zuciyarsa ba zai wuce fana tana cikin tafarfasa, don sai Allah ya nuna masa abu da baya so ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce iyyakum wazanna, na muku kashedi ko kuma na hana ku wazanna, wato yawan zato, yawan tammani, ma'ana yawan zargi. Wasu suka ce na hane ku wazanna da yawan zargi. Eh, shi na asalin zanna, ina zargin kaza baka tabbatar ba. Yace saboda fa inna zanna, saboda shi zargi baka tabbatar ba, akzabul hadith, yana karyata zance da kake zargi. Saboda duk sanda tunanin abun da kake ya bayyana akasin abun da ko ka ji kunya. To da ka ce na hana ku wannan. Sai ce to wala ta hassasu, kar ku riga kuna bincikan ababe da mutum yake nagari. Hassas, ya mutum yake samun wannan abun ne kam. To shi ne ta hassas. Zaka ga wani duk abun da kake yana bibiyan ka, duk abun da kake sai ya gano ya kake yi. To musulunci ya hana wannan. Shi yasa musulunci idan Allah ya ba mutum kaga ka ce masa masha Allah, tabarakallah, haka ake buƙata. Amma sai ka bi diddigi, kai ma sai ka yi kaga ka za ka samu irin abun da yake samu, ko kuma ka bi har ka yanke mai kafa a gurin. To kar ka yi wannan abu, haramun ne. Amma duk wanda yake wannan abu za ka samu yana da hasada. Ya wane yake samu ne kam, ya canja kaya, ya canja kaza, ya yi kaza kaza. To duk irin wannan ka bari, ba buƙata. Sannan wala tajassasu, kada ku dinga kuna binciken lamarin mutum. Nan kuma tajassas, nan kuma daga jasus ne, binciken duk wani abun da mutum yake yi. Hassa suka ce abu mai kyau da yake yi, tajassas kuma da kyau da mara kyau duk kai kan da kana binciken mutum kawai, ya yake kaza, shi tajassas. Ina fata na fahimta. To a tajassas ba a buƙata. Sannan mai tajassas zai mannu da kai ne sosai, da dinga yana bincikan ka. To ba buƙata, wannan haramun ne. Sai annabi ya ce wala ta hasadu, kada ku kiyamaca wa junan nima, kada ku yi wa junan ku hasada, kada ku yaka. Wala ta dabaru, kada ku yanke wa juna, wana kada ku juya juna baya, shine tadabar daga dubur. Wala tadabaru, ka ce yau ba ni ba kai. Eh, akwai abin da zai kasance ka yi wa mutum haka din. Idan mutum mai yawan sabo gashi na ka ce to in baka bar nan ba ni ba ni baka wannan lamari, to wannan babu laifi. Amma ka kurum saboda lamarin duniya ko wani abu, ko lamarin bambancin siyasa a yanzu, ko bambancin aƙida a yanzu, ka ce ka kan ba ruwanka da wane. Ina waye za ka iya yi inda abin da yake mai muni babu, amma duk sanda ya bar kuna tare. Don haka haka ake buƙata. Sai ce wala tadabaru, sannan kuma kada ku yamaci juna, kiyama haramu, kada ku yamaci juna. Annabi ce wa kunu, ku zama to ku kasance ibadallahi, bayan Allah, ikwana, yan uwa. Haka ake buƙata, yan uwan juna.
Manzon ke cewa al-muslimu akhul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne duk inda yake. A dinga ana taimaka ruwa. Man sai ga wata ruwa ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, mumini da mumini kaman gini suke, ya shuddu babu baban, shashi na ƙarfafa shashi, haka ake buƙata. Hakan nan musulmi da musulmi haka ake buƙata. Amma kuma musulmi muke tonawa junan mu asiri. Yanzu ko abun da yake yaɗuwa a social media kullum ina magana kansa, muna tona junan mu asiri. Ba za ka taɓa ji wasu kiristoci suna wannan abun ba. Ba gwaninta ba ne, Allah ba gwaninta ba ne. Magabata da haka suka yi, da ba za a samu zaman lafiya ba. To muna tona junan mu asiri ne, Allah ya sa a dace. Sai yin matsala ke cewa wala hillu lil muslimin, bai dace ga musulmi ba, an yajura akhahu, ya kaurace wa dan uwansa, aksara, fiye da min thalathati ayyamin, kwanaki guda 3 yadda ake buƙata. Ka kaurace masa kwata kwata, ba magana, ba buƙata. Ya kamata ko da sallama a ringa ana, in ya shi ya sani, in ka masa sallama ya ki, kai ya ki, to ka bar shi da halinsa, Allah na nan. To da haka kaga duka a taƙaice wannan ya nuna mana zargi bai da kyau, ta hasada ta duka ba shi da kyau, kyamatan juna ba kyau, kauracewa juna duka wannan babu kyau, sai da ƙwararren hujja da dalili. Ya ce wa min alhasadi, yana daga cikin hasada ma huwa ja'izun, abun da ya zamanto halal a yi shi. Asalin hasada in zaka fasata a yaren Hausa, asalinsa a yadda muka tafi shine matan niman da Allah yi wa wani. Amma a yaren Larabci hasada in baka yi fasara ba, akwai da take zuwa mai kyau ne, ma'ana tsammanin ko buri abu mai kyau shine asalinsa, ko ka yi buri abu mai kyau ko ka yi buri mummunan abu. Yanzu aikin ka shi yake fasarta da ake nufi da hasada. Aikin ka fa, aikin ka shi ake nufi, shi ne zai fasarta hasadan da kake mai kyau ne ko mara kyau. Wa yusamma, ana kiransa ghibdatan, shine son alkhairi. Gibda asalinsa a Larabci son alkhairi. In ya ga wani yana son wannan abu, to Larabci na kiransa gibda, saboda kana son abu na alkhairi. In abu mummuna kuwa baka ciki. Na ga wani yayi, nima zan yi, kamar wanda ya yi masallacin nan, kace kai nima Allah bayan kuɗi masallaci. To kaga wannan abu ne mai kyau. Kaga mutum yana yawan sadaka, yana yawan ka cika ma kana so ka yi, to wannan babu laifi a kansa. Amma ba wai daga kaga yayi masallaci ka kuma sai zuciyarka ya tashi, Allah ya sa ma abu nasa ya ruguje. To kaga irin wannan ba daidai ba ne. To yanzu shine an tara li akhika, abun da kai hasada mai kyau gibda, zaka ga dan uwanka halatan hasanata, yana da wani yanayi mai kyau, ɗabi'unsa duka mai kyau ne. To fatamanna, sai kai kuma kake burin li nafsika, kake wa burin wa kanka misla, kwatankwacin irin abun da yake yi, abun da yake tare da shi nan, min gairi, ba tare da an yankusa min akhika sha, ba tare da wani abu zai iya raguwa a gare shi ba. Ka gani kana so, to irin wannan wallahi yana da kyau sosai. Shi yasa akwai hadisin Tirmidhi, in ban manta ba, Anas ibn Malik da ruwayan Abu Hurairah, ban manta ba, sai cewa inna dunya li arba'i nafarin, ya ce duniyan gaba ɗaya na mutum huɗu ne. Bari mu ɗauko wannan sai mu haɗa da wancan hadisi da zan kawo mana yanzu saboda a ƙara fahimta. Waƙar ja ya zo fil hadisi, a cikin hadisi, annahu alaihi salatu wassalam ya ce, hadisin Abu Hurairah ne wannan, a sai ce la hasada illa fisnataini, wato babu wani buri, babu wani ƙauna sai da ababe guda biyu. A nan kuma da ƙauna za ka fasarta shi. Shi yasa kullum muke magana akan siyaqul kalam. Wasu kalmomi da kasan su a Larabci sukan iya canza fasara a hadisi, sukan iya canza fasara a lugha, sukan iya canza fasara cikin Qur'ani. To shine la hasad a nan zaka ce babu wata ƙauna sai wata ababe guda biyu. Duk wata ƙauna da zaka yi, kai ƙauna ababe guda biyu, don saboda kaunan a lahiran abun da kake so za a haɗa ka da abun da kake so ne. Abun da kake so a lahira wallahi za a haɗa ka da shi. Yanzu da yawa za su zai kiyama ba tare da wani sun aikata wani aiki ba, Amma za su samu zunubai da yawa. Hadisi za mu koro hadisin, bari mu karanta wannan. Na farko ya ce rajulun atahu Allahu Qur'an, mutum ne wanda Allah ya bashi Qur'ani. Fa huwa shi yaqumu bihi, yana tsayuwa da wannan Qur'ani ana al-laili wa ana an-nahari, dare da yana rena wa Qur'ani hidima, kamar yadda shi Malayu Malam Suleiman abun da yake dare da rana tun da aka san shi da wannan aiki aka san shi. To wannan abun wallahi abun so ne, abun koyi ne. Ka ce kai ma Allah ya baka ka yi irin wannan, ba dare ba rana kana wa Qur'anin hidima don Allah, ba don biya ba. Ina fata na fahimta. To kaga wannan haka ake buƙata. Amma idan kuka kula yanzu abun ya canza salo yanzu, mafi yawa za ga ana buɗe guraren karatun Qur'ani mafi yawa, amma an mai da abun sana'a mafi yawa, mafi yawa. Ina ba da na fahimta. To Allah da ya san irin niyan da ake yi, amma dai an san dai wannan ba Allah da yake mana, kowa ya san tsakanin da Allah ake yi. Ina fata na fahimta. To don haka haka ake buƙata. Abu ya zama gasa yanzu, gasar Qur'ani na neman kuɗi yanzu, haka haka abu ya zama yanzu. To don haka Allah dai ya kare mu, ya kyautata aniyoyin mu. Wa rajul, sannan kuma da mutum ata'u Allahu malan, wanda Allah ya bashi dukiya, fa huwa yunfiqu minhu, sannan yana ciyar da wannan dukiyar tasa ana al-laili wa ana an-nahari, sa'anni dai da sa'anni na yini gaba ɗaya. Ana shine sa'anni lokuta, ana shine lokuta, duk yana ciyar da dukiyarsa kowane lokaci kawai, shi dai aikin Allah kawai yake yi. To kaga wannan ƙaunar, in ka ƙaunaci wannan kuna tare a lada. Hadisi da zan ɗauko mana yanzu an kawo rabinsa, bari ɗauko rabinsa. Shi yasa da aka ce maka rawahu Muslim wa gairu da wani, sannan Tirmidhi ya ruwaito shi. Bari mu ɗauko ruwayan Tirmidhi. Da ya ɗauko wannan ya ce, sai ya ce faradulun, sai wani mutum kuma, shi kuma Allah bai bashi Qur'anin ba, Allah bai bashi dukiya ba, amma shi damuwarsa ya ga ya haddace Qur'anin, amma Allah bai bashi ba. Wannan kuma damuwarsa Allah ya bashi kuɗi, Allah bai bashi ba. Masala ke cewa kiyama suna daidai a lada. Shi man Sulaiman ya kuma yana karatu yana karanta, wannan bai samu, suna ɗaya a lada, saboda yana da kyawun manufa ne bai samu ba, Allah bai bashi ba, Allah ya hutar da shi. Allah ya ga da ya bashi da zai yi, to sai Allah ya hutar da shi. Kiyama suna tare a lada. To shi yasa duk abin da kai kaunaci abu mai kyau, an dai mara kyau da kuna tare a zunubi. To sai ruwa na biyu na Tirmidhi ya ce farajulun, sai wani mutum atahu Allahu malan, Allah ya bashi dukiya shi kuma, amma shi ɗin nan la ya arifu, bai san haƙin Allah a ciki ba. Ya gina hotel kaka yana yi abin da ya ga dama da kuɗi. Sai wani kuma dan uwa na talaka ya gane je to ko da irin wannan dukiyar da Allah ya bashi, annabi sai suna tare a zunubi, don sai ya je kiyama a nuna masa ya je ya yi zina a Amerika, alhali bai san hanyar Amerika inda yake ba. Eh, ya je ya yi zina a guri kaza, ya gina hotel a guri, duka a tara a bashi. Sai ya tambayi, ai na ga zuciyarka har ga Allah, Allah din ya gani, in ya baka za ka yi. To shi yasa an hutar da kai, kaga ya zama jaki. To shi yasa ba a buƙatar duk tunanin da za ka yi ka ƙaunaci abu mai kyau, to in ka je za ka samu ladansa. Hadisin na ya tabbata, sannan tabbas kuma haka sai ya faru a gaban Allah. To haka don Allah jama'a mu daina burin wani abun da ba shi da amfani. Allah ya samu dace. To wannan kenan. Wa karkara ta'ala, Ubangiji yake magana akan fi ru'yatil fadli alal ghairi, gani fifiko akan wani, shi ma dan uwan jiji da kai ne. Yanzu wani idan Allah ya bashi abun hannu, to kowa yake gani kamar ba zai iya samu ba, yana gani kamar shi kan ya gama tsira gaba ɗaya, sai ya dinga wulaƙanta mutane, ba kyautatawa, miyar maganganu, wani ko gasa ba su yi da mutane. To haka gani fifiko akan wani ba haka ba ne. Ku duba hadisi Sa'ad mana. Sa'ad a lokacin Annabi yana gani kamar ya fi kowa. Da Annabi ya faɗi wata magana, duk wanda yake da abun hawa biyu ya ba wanda yake da ɗaya, ya ba wanda bai da shi. Annabi sallama ya dinga girgawa. Sa'ad ya ce har ya gwammace ba me yasa ya tara wannan abubuwan, yana gani kamar ya fi su. To don haka idan Allah ya hore maka, kar ka duba kai kam ka fi kowa kana ɗagawa. To farko dai Allah bai maka alƙawari zaka rasu da dukiyar ba.
Baka san sanda za ta kare ba. Da yawa kuma ana gani akwai ishara da yawa, mutum ya yi abu ɗin kamar wasa, a ga daga baya zaman to ko wanda bai da shi, wanda ya rena kuma sai Allah ya ɗaga shi. To haka haka al'amarin Allah yake. To don haka shi Ubangiji yake cewa fala tazakku anfusakum, kar ku ya kuna tsarkake kawunan ku. Wa alamu, Allah shi ya san bi man ittaqa, waye ne mai jin tsoron sa. Wannan kuma ayan nan ta gama abubuwa guda biyu ne. Ko ka fahimci addini ka ɗauka wasu kan wawaye ne, su kan yan wuta ne, to duka addini bai son iri wannan. Kullum ina yawan ba mu misali da mutane guda biyu da Bukhari ya kawo. Idan kuka duba wasu takardu ma an kawo, abokanai ne amine guda biyu sun je neman ilimi, ɗayan ya samu ilimi, ɗaya bai samu ba. Wanda ya samu ilimin yake gaya mara ilimin, ai abun da kake nan Allah ba zai gafarta maka ba. Mutane bani Isra'ila, annabi yana ba da misalin karka da kana tsarkake kanka kana raina mutane. Amma wannan ba shi ke nuna, ba wai shi ke nuna in kaga wani yayi laifi ba za ka mai magana ba. A'a, wannan kuma daban ne, kowane abu da babinsa. In yi wani abun da ba shi ba, babu laifi ka yi magana a kansa, in ya ka bar shi. To sai Allah ya ce wa yake cewa yake rantsa ba zan gafarta wa wane ba? Allah ya ce to na yafe masa, kai kuma na bata aiki ba. To kace san da yake magana, ya magana da jiji da kai ne, ya nuna kaman shi din ya isa. To ba a son tsarkake kai ga wajen aikin addini, ka nuna kai kan kafi kowa. Annabi sallallahu alaihi wanda yake cewa mutane sun halaka, to ya fi su halaka, da bai fi su ba da ya nuna musu hanya. To don haka Allah ya samu dace. To don haka kada dinga ana tsarkake kai, Allah shi ya san waye ne manittaka. To sai cewa amma hamzu wal lamzu, amma aibanta mutum a gabansa, wal lamzu da aibanta mutum a bayansa, irin cin fuska kenan. To fa huma su din shine ta'ibun nasi, yawan aibanta mutane. A ɗauki darasi, duk wanda yake zagi mutum a gaban ka, wallahi malam kai ma sai ya zage ka. Wallahi ka rubuta ka aje, inda mutum yana yawan zagi mutane a gaban ka, ka bar shi, ya zo ya maka gulman wannan, ya zo ya maka gulman, wallahi malam kai ba za ka tsira ba. Kuma ku karanta wannan darasi ne, duk mai wannan ɗabi'a to wata ran sai ka ji anguwa ya zage ka. Amma daga ya zo ka dakatar da shi, ya zo ka dakatar da shi, ka nuna masa hanya, to shikenan. Amma in zaka biye masa, to wallahi kai ba za ka tsira ba. Sannan ya ce wa izharu, da bayyana nuna auratihim, wato tsiraitin su, aura al'auran su, mana ba wai zai je ya tube musu wanda ba, duk abun da kai kuka yi to sai an ji shi. To ba a son wannan. Sannan wal ifsadu, da yawan ɓaci, ɓata bainahum tsakanin su, yawan ɓata tsakanin mutane. Ma'ana in yaga za ku kulla alkhairi to sai ya zo ya ɓata, inda za ku kulla to sai ya zo ya ɓata, inda za ku kulla sai ya zo ya ɓata. Akwai irin wannan mutane su kwata-kwata inda alkhairi ne ba da su ake ba. Wa'annan mutane a guje su, in ka biye to kai ma wata ran sai ya ɓata naka. Fi mahdarihim, a lokacin da suke halarce suna tare, wa gaibati, haka da lokacin da ba sa nan. Mana a gaban ka zai iya yi ya bata, bayan ka ma zai iya bata. Mana a gaban ka zai bada mummunan shawara ne, kana gani kalwa kamar mai kyau sai ya riga loba ka, haka nan bayan ka zai bi diddigin abu. Fa huwa haramun, wannan abun haramun ne. Shi yasa Ubangiji yake cewa qala Allah tabaraka wa ta'ala, wailun, tsananin azaba ya tabbata li kulli humazatin lumaza, da duk mai aibanta mutane a gaban su da bayan su. In dai wannan ɗabi'ar ka ne to wannan haramun ne. Wailun kori ne a cikin wutan jahannama. Yadda Annabi sallama ya bada labari, duk inda kaga wailun, ita wutar jahannama kowane wayewan gari tana neman tsarin wannan kori sau 70, sau 70 fa tsabar zafinta. Wailun lil musallina, wailun lil mukaddibina, wailun li kulli humaza. Duk inda kaga wailun malam ya ka ɗauko abun da yake gaba, to ka kiyaye kanka. Wata kori ne a wutan jahannama, ita jahannaman kullum sai ta nemi tsari wannan kori sau 70. A ce mutum da uba ne da ɗansa, uban mai na tsoron ɗansa, to ka san yan anguwa ka sai abin da Allah ya yi. Ka zo ka ce wani kai wa ɗankan nan magana, ce kai wannan, to ka san kuka mutanen gari sai a hankali. To haka wutan jahannama take da wailu, duk mai wannan ɗabi'un to wannan lungun za a saka shi.
Allah ya tsare mu. To wanda yake da ɗabi'a ya tuba, akwai lokaci. Duk sanda kake da sauran numfashi, to kana da lokaci. Shi Ubangiji ce wala tudi, kada ka yadda ka bi kulla hallafin, duk wani mai yawan rantsuwa, mahinin, wulakancacce, hammazin, wato mai yawan aibanta mutane, masha'in, mai yawan tafiya, binamimin, da hada fada, kar ka bi shi. Kun san me? A nan ne malamai suka ce duk mai yawan aibanta mutane a gabanka, Allah ta kar ka mai biyayya. In kai kai ma zai zage ka. Shine da wannan ayar ba aka dogara. Duk yadda kai malam sai ya zage ka, ba za ka samu tsira ba. Wata ran zai kama chapter gare musamman, kana ɗauka ban ka tsira ba, ka tsira ba. To don shi yasa Allah ya ce kar ka yadda, kar ka yadda sam, saboda ga abu nan, saboda me? Nabiyansa manna'in lil khairi ne, zai saka ka yana kada alkhairi, zai saka ka hana wani saboda ya gyara kansa. Ka lura kamar wannan shi ne mutane ne ya kuma dama da alfuraka da wannan ne suka ci ne na biyar ka tsira ba, tsira ba. Haka wannan gargaɗi ne ya kamata ku ga cikin hadisi annabi alaihi salatu wasallam ya ce, wannan ne shine hadisi na al-Alawi Buhari, wanda madogarun hadisi a dubawa kamar da Albani ya kawo shi a cikin da'ifa. Sannan Abu Shaykh Albani ya faɗi sai Ibn Hibban yadda aka kawo a nan ta na fahimta. Sai ce masar ki al-hammazuna, masu yawan aibanta mutane. A gaban a kanka iska ba ka wani iska. Sai ce wal masha'u, da masu tafiya bin nabi da ma fara haka ba aiki. Sai ce albuna, masu neman laifi bil bura'i, ga wa'anda suka kuɓuta laifi, al'aibi, suna neman aibinsu. Albaguna, ba wai alba'una ba. Da yawa akwai tafiyar wani tafi sai ce mana littafin nan kana bin shi a dinga ana duba, duk wanda ya duba zaka samu zaka kawo alba'una ne, alba'una, sannan kuma alba'una bil ghaib, al ghaib, haka aka kawo wasu gurare. Ku dudduba ku gani haka. To shaka na littafin yana ni da kaina yana bani wahala. Abu da ke bani wahala don abubuwa da nake dudduba, nake bibbi, na ga abubuwan ba haka yake ba. To shaka na ce kowa ya ƙoƙari abun nan, baka ba za ka je ka karanta shi da la'ani. Ina fata na fahimta. To don haka albaguna ne, ba alba'una ba ne. Albaguna masu neman al'aibi na laifi bil bur'ai, wa'anda suka kuma da ba su da laifi. Kawai zai bata mutane a gaban ka, kawai mutumin kirki zai bata shi a gaban ka, sai kana ganin sa da baki baki da baki baki. Ina fata na fahimta. Akwai wata ruwaya na Dabarani, shi ne alba'u lil bur'ai an yin ta'anni bata ne. Ran ya zo daban-daban. To don haka albaguna ne a nan, shine masu neman cin mutuncin lil bura'i, mutanen kirki, al'aibi, suna neman laifinsu, ma'ana ba su damunsu ba su ga mutumin kirki ya laifi kaɗan su ɗauka suna yaɗawa, irin abin da ake samu a yanzu. Ga yan banza da yawa fa, amma kai in nagari ne suna neman ka yi kuskure kaɗan su yaɗa. Ina fata na fahimta. Yadda Allah ya ce innal abrara lafi na'im, abrara kenan ci da lil burari nan duk tafiyan su ɗaya ne. To amma su damuwar su kai mutumin kirki ne suke bibiya, ba sa bibiya mutanen banza. To don haka duk mai wannan ɗabi'ar sai a hankali. Amma sai ke cewa ya shuruhumullahu, Allah zai tattaro su, zai tashe su fi wujuhil kilab, fiskokin su gaba ɗaya sai sun zama kamar fiskokin karnuka ran tashin kiyama. Haka Allah zai tashe su ran tashin kiyama. To da haka kaga wannan abu, a sai wannan ba ƙaramin laifi ake yi ba.
Mai yawan aibaita mutane a gabansu ko a bayansu, masu yawan gulma, sannan da masu neman laifin mutumin kirki. Da su kuwa mutanen kirki suke sa a gaba. Bayan da hadisai sun zo, idan mutumin kirki ne in yayi kuskure ma, kafin nemi gafar Allah ya riga ya yafe masa, kai kuma ka zo kana faɗa da abun saboda kyamatansa. Musamman yanzu da faɗan gungiyoyi ya zo mana yanzu, kowa yana neman laifin dan wata ƙungiya ya faɗa, ko ba gaba ne yanzu? Shi yasa gaba ɗaya bamu da kima a gaban mutanen abokan zaman, bamu da kima gaba ɗaya. Kowane ƙungiya tana bin diddigin wata ɗan wani ƙungiya, ai ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To daga Allah ya sa dace. Sai ce wa ammal abath, amma wasanni, wasa, don ba halicci mutane don wasa ba, don addini aka halicci mutane, ba don wasa ba. Ina fata na fahimta. Yanzu duk kai rana da ake yi da 'yan wasan kwaikwayo su ce faɗakarwa ne, kaza kaza ne, ai malam, wanda ya san abin da ya sani ya san ba kan hanyar abin yake ba. Duk ai da haka ne kam da shi kenan da an samu bulus. Wa huwa laibu, shine asalin wasa, wallahu da sharholiya. Asalin lahu sharholiya ne, abinda ba amfani, ba za amfanin ka a duniyanka ba, za amfanin ka a lahiranka ba. To wannan a guje ne wannan abubuwan. Yace fa innal insana, saboda shi dan adam mutum, lam yukhlaq, Allah ba lice ka ba, lilla'ibi wallahi, don wasa da sharholiya. In wasa ne ma, akwai wasan da musulunci ya kawai da ya kamata ka yi shi, babu laifi. Sannan wasu maluma suka yi kiyasi a kansa, sannan za mu yi bayani. Yace bal maksudin halittar ɗan adam da aljanu lil ibada, saboda ibada ne, bautawa Allah. Sannan wa shukri, da gode wa Allah akan niman da Allah ya maka, ba don ka zo ka yi wasa ba, kama hanyar wasa. Li kauli ta'ala, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci aljan da mutum ba illa liya'budun, don dai su kadaita ni, don su bauta mini. Wasu suka ce don su bauta mini sannan su gode mini. Sai ce ma uridu minhum min rizqin, ban neman wata ciyarwa a gare su, ban neman wata arziki, babu. Wa ma uridu, sannan Ubangiji ce ban nufi, ban so an yi su ciyar da ni, saboda inna Allah huwa razzaqu, lallai Allah shine mai azurta, mai bada komi. Sannan dhul quwwatil matin, Allah kuma shine mai ƙarfi, al matin, wato mai taimako, Allah ne. To don haka wannan shi yake nuna mana a sai dan adam Allah bai kawo mu nan duniya saboda wasa da sharholiya ba, saboda ibada ne. Idan kana son wasan ma, ga addini ya kawo yadda ake yi. Likauli alaihi salatu wasallam yake cewa, hadisi da na Uqbata ibn Amir ne. To bari ya kira sallah mu karasa. Na'am.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wannan shine dalilin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kana son wasa ma an tsara yadda za ka yi wannan wasan. Hadisin nan Uqbat ibn Amir Ya rawaito wannan hadisi. Sannan hadisin shi ma ta zo da siga daban-daban daban, ya kai ruwaya guda bakwai daban-daban, wannan hadisi da za mu karanto shi a yanzu. Don wata ruwaya masalar nan kullu lahwin, dukkan wata wasa ko wata sharholiya. A wata ruwaya kulla shay'in, duk wani abu yalhu wanda zai ɗauke maka hankali. Yalhu kuma nan ko fasara za ta iya canjawa, amma kaga wancan bai kawo da wannan ruwa ba, sai ya kawo da ruwayan da ya dace da karatun da muke yi, amma ya zo ruwaya daban-daban. Sai ce kullu lahwin, dukkan wata sharholiya, shine wasa kenan. Yalhul mu'min, wanda zai ɗauke wa mumini hankali. Ya nuna kwa ɗauke wa mumini hankali ne. Ya ce badilu, wannan ɓanna ce kawai, ɓata lokaci ne. Wasu ka ce badilu in nan ɓata lokaci ne. Ina fata na fahimta ko. To da haka kullu lahwin, dukkan wata wasa, yalhul mu'min, wanda zai ɗauke wa mumini hankali zaka ce. In ka ce yalhu da mumini yake wasa, a yalhu wanda zai ɗauke mumini hankali, to wannan baɗilun, ɓata lokaci ne zaka ce. Ina fata na fahimta ko, ɓata lokaci ne, bai da amfani. Sai ce illa salasatan, sai wasanni guda uku. Na farko mula'abatu rajul imra'atu, mutum yayi wasa da iyalinsa. Yi wasa da iyali yana da kyau, amma kullum ka shiga kaman gawa. Ka yi wasa, ka sa su nishaɗi da dariya, haka ake buƙata. Ina fata na fahimta. In Allah ya hore kana da babban gida, kafin yara su ya ku yi bol. Eh, ku yi, wallahi ku yi. In ba babban gida ne, ka ware wani guri, ku riƙa kuna bol a guri, babu laifi. Ina fata na fahimta. To don haka duk abin da zaka sa iyalinka su ji daɗi yana da kyau. Amma kullum kar ka zama da fuskanka a ɗaure, ba za ka abin nan wannan ba daidai ba ne. To don haka shine mula'abatu rajul imratu, kai wasa da ita, amma banda cikin yara. Kada zama Turawa, kaga bature shi bai da wai su haka, wai suna koya wa yara ne. To kaga musulunci ba bai san wannan ba. Saboda ne idan kai haka, in kana da 'ya'ya maza da mata, ka zo ka rungume ta suna gani, to kaga shi ma zai iya runguman ɗan wasa sai ya mata kiss. To kaga daga nan da ake ya ɓaci. To don haka wasu wasanni kada ka yi gabansu. To don haka haka kenan. To wannan babu laifi. Sannan wa ta'dibu farasihi, sannan kuma da koyar da farasi dokinsa, shine ladabtar da doki. In kana da doki kamar da saboda tafiya yaƙi, to babu laifi koyawa dokinka. Sannan wa ramyuhu, sannan kuma da jifansa, bi kausihi, da kibiyarsa, ka koyi jifa. To wannan wasa guda uku babu laifi. To a nan ne aka yi kiyasi, suka ce to wannan wasan ana iya sa masa kuɗi ko ba za a sa masa kuɗi ba. To wannan in ka duba musamman Tuhfatul Ahwazi da Aunul Ma'bud, sharha na Abi Dauda, shine Aunul Ma'bud, Tuhfatul Ahwazi sharha na Tirmidhi. To a nan ne fa wasu suke kiyasi da irin bol da ake yi, a yadda a yi bol a ci kuɗinsa, a yi kaza kaza kaza, duk akwai bayanai da yawa a kai. To don haka wannan dai abun da musulunci tabbatar na wasa da ake buƙata, in kana so ka yi maka yi shi, wannan babu laifi a kansa. Ya ce wa amma sukhriyatu, amma sukhriya shine izgilanci. Izgilanci to wallahi haramun ne. Fahiya shi din itiqarul muslimi, shine raina mutum musulmi. Duk wanda yake izgilanci maka izgilanci ya raina ka ne. Yanzu mutum ya yi wa gwamnati izgilanci? Tambaya. Eh? A ko chairman local government ka iya ka masa? Eh? Kaga baka, saboda me? Ka san wajen ka babban mutum ne, amma kaga mutum ya raina ka, to zai iya ma, to reni ne. To musulunci ya hana wannan. Wa ihanatuhu, da wulakantar da shi, duk haramun ne. Fa zalika manhiyun anhu li qawli ta'ala, ya hana. Sannan kuma abun da aka hana nan yanzu duka shi muke yi. Shi yasa kwanaki na yi magana akan wannan surar da ta yi magana, Suratul Hujurat. Wallahi malam, Suratul Hujurat, ina son surar nan sosai. Wallahi malam, in zaka karanta, inda zaka karanta surar ka yi aiki da shi, wallahi malam, ko buda sai ka mata biyayya. Surar ne wanda ta karantar da ɗabi'ar da aka bar shi a yanzu. Wallahi surar nan ya karantar da ladabi fa, ga reshen wani abu da za mu karanta a ciki. Wallahi malam, In za ka samu a karanta da kai Suratul Hujurat a maka fasaransa yadda ya dace, to malam ba ƙaramin wali za ka zama ba. Ina fata ana fahimta. Amma gaba ɗaya ne abin da yake bani mamaki, da malamai da mu almajirai gaba ɗaya mun manta wannan fasara, muna abin da muka ga dama. Yanzu duk abin da zage zage zaka social media nan, in ka karanta sura, to wallahi zaka ga inda ka san fasaran, to duka sai sun baka tausayi. Duk kowane ɓangare sai sun baka tausayi, saboda abun da ake baya kan hanya. Bari mu taɓa wannan guji. Ubangiji ya ce la yaskharu qaumun min qaumin, la yaskhar qaumun min qaumin. Kar wasu su rinka suna wasu izgilanci ko habaici, ba daidai ba ne. Kada yi. Ya ce asa tabbas an yakunu khairan minhum, ta yi su zo su kasance su sun fi su alkhairi. Yanzu kana mutum izgilanci baka sani ba, a gaban Allah a sai jigo ne a gaban Allah, baka sani ba. Don mutumin kirki ko dan aljanna ba za a gama gana ba sai an je gaban Allah. Wallahi sai an je gaban Allah. Duk abin da kake yi fa malam, kar ka ɗauka kai an sallama maka kai ka dan aljanna ne. A'a, za a maka zato kai dan aljanna ne. Sai Ubangiji ce wala nisa'un min nisa'in. Izgilanci ko habaici, mata daga cikin mata kada a samu suna yi wa junansu wannan izgilanci. Allah ce tabbas haƙiƙa an yakunna za su iya kasance khairan min hunna, za su fi wa'anda ake musu izgilancin nan. Saboda duk yawan izgilanci da kake malam, zunubi ne kake ɗauka. Wallahi zunubi kake ɗauka. Duk ɓata wani da kake malam, zunubi ne, dako ne. Akwai wata ruwayan ko da madogara akwai abun duba, suka ce babu wanda zai je da yawan zunubi gaban Allah kamar mai yawan izgilanci. Akwai wannan ruwaya, duk mai yawan habaici malam, to zunubinsa ya fi yawa, zunubinsa ya fi yawa. To sai Ubangiji ya ce wala tammizu anfusakum, kar ku da kuna aibanta kawunanku, kar ku kuna aibanta kawunanku. Amma da kai da Allah yanzu duk mai bin kafa ta sadarwa ya san malamai sun sake layi, wasu fa ba duka ba, almajirai wasu kam dama ba sanin can ba, irina ne, ba sanin can ake da shi ba. Aka zo aka kafa kyamara ana cin mutuncin bayan Allah. Yace to wala tanabazu bil alqab, kar ku yadda ku aibanta kanku, ku jefi kawunanku da wasu munanan sunaye. Yanzu akwai ko babu shi munanan sunaye? Yanzu duk sunan kowane ɓangarorin sunaye da ake gaya wa mutane junansu, wallahi haramun ne, haramun ne. Ka duba Sheikh Dr. Idris da ya rasu, shi wasu na kiransa Dr. Jaki, haramun ne a musulunci. Allah ji kansa da rama, shi ma yana kiran wani da Rasul Jarima. An yi wannan kenan ko haramun ne. Wasu na kiran wani ɗeran faila, haramun ne wallahi. Wasu suna kiran layan tramol, ana kiran lawan tramol, duka haramun ne. Me ya kawo wannan kungiyanci kan? Wallahi haramun ne a musulunci. Kuna jifan kawunan ku da miyagun maganganu ne, Allah ya hana wannan. Amma ana yi, wane ya ɗauki suna ya sa a wane mahaukaci ne, wane kaza kaza, duk wannan wallahi haramun ne. Amma yanzu ka duba malamai ne wai fa da sunan malantaka da sunan almajirtaka ake wannan abu. Kuma Allah da wani na faɗa ba, Allah ne ya faɗa, gashi nan haramun ne. Shi na ce da za a ɗauko a karantar da mutane ladabi da biyayya yadda ake zama da zamantakewa, ba za a yi wannan abubuwan ba. Amma za ka duk malamai maluma masu hankali ba za ka same su da wannan ba, Allah ba za ka same su ba. Iyakar su faɗi abun da ya dame su, amma me na ƙirƙirar da mutum suna don bai yi abun da kake so ba, ko don ya faɗi abun da kake yi? Eh, wallahi duk wannan haramun ne. Allah ya ce bisal ismu fusuq ba'dal iman. Ka gani Allah ya ce tir da mummunan suna na fasikanci bayan imani. Ai jifa ne, jifa ne. Duk wanda ake kira su da wannan sunan ba sunan da aka haife su da shi ba, saboda aqida ta bambanta, wannan ya zagi ne, wannan ya zagi ne, haramun ne. Allah ya ce wa man la yatub, duk wanda bai tuba ba fa ulaika wa anta suna zalimai. Zalunci ne a sai ka raka wa sunan mutum da ba shi ba, zalunci ne, ba ni na faɗa ba. Kuma ayan nan ba ayan da ta soke shi akwai a kawo kafin sati mai zuwa. Na baku assignment don Allah. Eh, assignment na baku gaba ɗaya, sati ku kawo min ayan da ya soke wannan ayar.
Ba akwai nasikh da mansuku ba, ku kawo min shi. Amma ka duba yanzu wasu malamai haƙiƙa suna da ilimi amma sun manta, wasu kuma almajirai da sun manta, suna ta jifan junansu da miyagun maganganu. Ya zo a cikin hadisin sallallahu yake cewa bi hasbi imri'in min ash-sharri, ya ishi mutum sharri an yaƙi da akaku musulmi, ya rena dan uwansa mutum musulmi. Reni yake kawo wannan abu, reni yake. Wasu kan ma ta zagi ta kai zagi, sai a duban sunan annabi, ai wa sunnanin ashar. Saboda mai? Saboda wai ka faɗi abun da yake ba daidai ba, kaga so ta shigo. To da Allah ya kare mu. Kulli muslim ala muslim haram, duk wani mutum kan musulmi haramun, dan ka zubar masa da jininsa, wa irdu da mutuncinsa, sannan da dukiyarsa. Ina ga za mu takaita karatu a nan, sati sai mu tashi.